A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da bayani akan wato abubuwa 10 da ya kamata mu sani dangane da mafarkin mamaci. Abubuwa guda 10, biyar masu kyau, biyar kuma akasin haka. Kafin nan, wato lokacin kira na daɗa sanarwa ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na la'asar. Wannan lokacin awa biyun nan a yi ta ƙoƙari, ko da an kira an ji a kashe, to a bari zuwa 2:30 zuwa 3, to a dinga jarabawa. Sannan 10 zuwa 12 na dare, shi ma ko da an ji a kashe 10, to a ɗan bari 'yan mintoci sai a ƙara gwadawa. A dai wannan lokacin aka fi samu na daga 10 zuwa 12 na dare agogon Najeriya. A wannan bayanai kan mafarkin mamaci, ko kai mafarkin mutuwa, ko kai mafarkin ka mutu da shauransu, to shine zan ƙara mana haske a kai. Na farko, alheri ne ka yi mafarkin mamaci a cikin farin ciki. Ka gan shi a cikin farin ciki, ka gan shi a cikin yanayi mai kyau, ka gan shi a cikin wato sutura mai kyau, babu wani tashin hankali, yana walwala, yana farin ciki, yana annashuwa. Wannan yana ba da labarin wato irin kyakkyawan hali da yake ciki a gidan lahira, domin shi gida ne na gaskiya, babu ƙarya a ciki. Saboda haka bushara ce ake maka idan kana ta fargaba a kan shi, to bushara ce ake maka da cewar mamacinka yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin wato luɗufi, yana cikin karamci. Sannan abu na biyu da ya kamata mu sani shine kai mafarki da mamaci ya mutu, sai kuma a mafarkin ka ga an ce wai ya dawo rayuwa, ko shi mamacin ya ce a ai na dawo rayuwa, ko ina da raina, ya gaya maka haka. To wannan yana magana ta abu biyu. Shi ma wancan mafarkin yana magana abu biyu. Na farko, shi mamacin yana cikin arziki, wato yana cikin farin ciki kamar yadda na faɗa na ɗaya, kuma kai ma da kai mafarkin ana maka bushara da samun farin ciki. To a nan ma kai mafarki mamaci ya dawo rayuwa, to yana nuni a bisa kyakkyawan hali shi ma da yake ciki mamacin, kuma yana cikin wanda suke Allah ya raya rawukansu, domin ya tabbata cewan shahidai, rawukan annabawa da shahidai suna nan ana raya su, suna ci gaba da kai kawo. To Alhafiz Ibn Kathir a cikin tafsiri ƙarƙashin ayar wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat ya riskar da muminai su ma, akwai muminai wanda su ma ana raya su su ci gaba da rayuwa, rayukan su ci gaba da rayuwa. To kamar wannan mafarkin yana nuna wanda ka rasa mamacinka, mahaifiya ko mahaifi, su ma sun samu wannan tagomashi kenan, suna cikin zumurar mutanen Allah, bayin Allah, waliyai. Wannan kaga shi ma abu ne mai kyau. Sannan kuma yana maka bishara da cewar wato idan da jarinka ya yi rauni, to jarinka zai, kasuwancinka ya yi rauni, to kasuwancinka zai dawo rayuwa. Idan bashi ake bin ka, ana maka bishara za ka biya. Idan rashin lafiya ce kake yi, to ana maka bishara da za ka warke, wato dawowar mamaci rayuwa kenan. Sannan abu na uku shine kai mafarki mamaci ya baka kyauta. Kyautar mamaci shi ma wato alheri ne, bushara ce da amsawar addu'a, yayewar damuwa ne da yayewar baƙin ciki. Ana so a ga mamaci ya ma kyauta, ya baka kuɗi ko ya baka wani abu dai na amfani. Sannan abu na huɗu shine ka yi mafarki ka mutu, kai kanka sai ka yi mafarki ka mutu. To wannan yana maka bishara da cewan damuwar da kake ciki za ta tafi, farin ciki zai biyo baya. In bashi ne za ka biya, idan wato kasuwanci ne ya lalace to zai gyaru. Duk dai abin da ya zama maka damuwa a wannan lokacin da kai wannan mafarkin ana baka labari, Wato za ka sami waraka daga wannan in kai wannan mafarkin, bushara ce. Haka in ka ga wani ma ya mutu yana da rai, mahaifinka ne, mahaifiyarka ne, ɗan uwanka ne, 'yar uwarka ce, abokinka ne, sai kai mafarki ya mutu kuma yana da rai. To wannan yana nuni shi ma yana da wata damuwa, damuwar za ta wuce. Sai na biyar shine mafarkin tattalin mamaci, tun daga kan yi masa wanka, yi masa likkafani, zuwa yi masa sallah, zuwa binne shi. Wannan duka alheri ne, magana ce ta mutum zai yi tuban da babu kome a cikinsa. Tuban da babu kome cikin laifi, ma'ana za ka tuba daga wani zunubi da kake kuma ba za ka koma wa zunubin ba. At-taubatun nasuh kenan. Eh, haka suke fassarawa. Duka da yi mai wanka, da yi masa likkafani, da yi mishi sallah, da haƙa mishi kabari, da binne shi, wannan duka yana magana akan wato at-taubatun nasuh kenan, tuba wanda babu kome, tuban zarar bunu. To wannan biyar kenan wanda duk alkhairi ne. Na shida shine kai mafarki da mamaci yana fushi da kai. Mafarki da mamaci yana fushi da kai, to ya ga cewan kana cikin wani hali wanda shi ya je ya ga abin ba mai kyau ba ne. Ma'ana kana wani saɓo ne, ka miƙe ƙafa a kansa. To yana gargaɗar ka kan ka bar wannan saɓon. Shine ka gan shi a cikin fushi, saƙo ya karɓo zai baka. Shine ka gan shi a cikin wannan yanayin. Sannan abu na biyu, kai mafarki mamaci yana faɗa da kai. Yana ko faɗa sa'insa, yana gaggaya maka magana ko ma har ta kai ga kokawa. To shi ma wannan yana nuna kana cikin mummunan yanayi akan saɓo, ba ka yin al'amura daidai, ba sa gudana na addini daidai. Akwai kurakurai a cikin al'amuranka da suke buƙatan ka sake yin nazari, ka tuba zuwa ga Allah. Na uku wanda shi ma ba a so, wato na takwas kenan a lissafin mutum daga farko, shine kai mafarki kana tarayya da mamaci cin abinci, wannan ba a so. Ko kuma ya ci abinci ya rage ka zo ka ci, ba a so ragowansa. Ko kuma ya kira ka wani waje, ko yana cikin mota ya ce shigo mu tafi, ko yana wani tsallaken guri ya ce tsallako nan. To wannan duka ba a so a cikin mafarkin mamaci. Na tara, na huɗu a lissafin mafarkan da ba a so shine, duk da wannan zai zamo za a iya kallon shi ta wata fuska abu ne mai kyau, shine kai mafarki kana yanke wa mamaci farce ko kana mishi aski. To malamai suka ce lalle lalle akwai wani haƙƙi da yake kansa yake sanar da kai, a bincika a laluba masa meye haƙƙin a biya mishi. Ta yiwu akwai bashi da ake bin shi yake sanar da kai a biya masa wannan bashin, sai a duba a gani. Ko kuma yana buƙatan addu'a. Amma dai musamman wani haƙƙoƙi ne da za ku sake yin nazari ku duba ku gani. Sannan abu na 10 na ƙarshe, na biyar kenan a mafarkan da ba a so, shine ka yi mafarki da mamaci ya rasu. Wato ya mutu kuma sai ka daɗa mafarki gashi ya daɗa mutuwa. Eh, to wannan matacce ne sai ka yi mafarki da shi kuma ya daɗa mutuwa. To wannan kam ba a son wannan mafarkin shi ma. Ana so ka daɗa yin addu'a kai da kai mafarkin. So ake a ga mamaci ya rayu. Ka yi mafarki matacce ne kuma ya rayu, wannan ana so. Amma ba a so a ga ka yi mafarkin matacce kuma ya daɗa mutuwa. A wannan kam lallai kai ana so ka daɗa tashi ka yi addu'a, a nemi jalabi, a nemi dafa'i. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.